Wannan matsala ai kowa ya san daga inda ta fito, kuma wannan matsala za ga waɗanda ake zargi, za ga tun a lokacin mulkin Buhari ne. Kamar Matawalle ya yi gwamna na Zamfara, kuma yanzu da yawa zargi ya hau kansa. Ni kuma na daidai ina faɗa cewa mutukar idan ana son zaman lafiya a arewacin Najeriya, to a sauke Matawalle daga kan minista shine mafi sauƙi, domin ana zarginsa da abuta da 'yan ta'adda, ana zarginsa da ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, ana zarginsa da cewa ina ba 'yan ta'adda sirri suna zuwa su yi ta'addanci. To gashi ya fara tabbata, SA ɗinsa ne ya fito yana faɗa, kuma ga SA ɗin ya faɗa abubuwa da yawa. Saboda rashin kunya irin ta 'yan ta'addan ƙasar nan, yau sai na ji Turji ya fito wai ina kara Matawalle, ina cewa bai san Matawalle ba, bai taɓa taimakonsa ba, bayan shi wannan yaron ya tsaye ya ce akwai lokacin ma da suka zo ya ba su miliyan 30, kuma shi bai ƙaryata ba shi Turji cewa ya zo gidan gwamnati. Kaga kenan idan ba rami, me ya kawo rami? Wannan shine mu faɗa kanmu gaskiya. Matawalle muna zargin sa da ta'addanci, muna zargin sa da ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, saboda wannan yaron shaidar da ibayar a matsayinsa na SA, duk mai hankali ya san abin da i faɗa gaskiya ne. Wannan har Turji yanzu ya fito dandanan ya bidiyo dan ya zo ya kare Matawalle. Kaga wannan zancen banza ne. Ya za a ɗan ta'adda ya kare abokinsa ɗan ta'adda wannan muke zargi?
Ya ce fa in har da gaske da akwai zargin nan, to a je kotu.
A'a, to ai ba magana kotu ba, ai kotu ba ita ce za ta warware ba. A yi binciken tukunna a tabbatar uwa inda wannan yaron, dole ne wannan yaron ya zama an same shi, an zauna da shi, domin da kansa na ji ina cewa akwai wasu abubuwan ma da suka fi wannan bai faɗa ba. Sannan ya ce kuma malamin da aka ce an kai shi kotu, dan Allah ina fatan ya sa shi a cikin shaidunsa. To kaga wannan, duk wannan ice ai wasan jifa, to ya taka dutse. Dama da yawa ana zargin Matawalle ɗan ta'adda ne, da yawa ana zargin sa, malamai sun zarge shi, mutanen gari sun zarge shi. Don haka duk abin da ka sani kaga ana binciken mutum ana cewa wane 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 wane, to akwai ƙanshin gaskiya.
Wasu suna ganin kamar siyasa ce take taka rawa, tunda a yanzu shi wannan Musa Kwamara ɗin da ake ta maganar tsohon SA ne na Matawalle, yana tare da gwamnatin jihar Zamfara. Sai ake ganin kamar ana amfani da shi ne domin a ɓata sunan shi Matawalle domin a raba shi da wancan kujera.
To ai dama Matawalle tuni sunansa ya ɓaci saboda rashin gaskiyarsa, abin da muke zargin sa da shi. Don haka ba Musa ne ya zo ya ce dan yanzu ina gwamnatin mai girma gwamnan Zamfara Dauda Dare a zo a ce wai kaza kaza kaza, duk zancen banza ne. Abin da ka shuka shi zaka tuna. Sharri da Matawalle shuka a Zamfara da Sakkwato, wannan muke zarginsa da shi ya shuka shi, yanzu shi ne ya tsiru, kuma Allah zai tona masa asiri. Kuma muna kiran mai girma shugaban ƙasa Bola Tinubu, idan ana so a yi gaskiya, in dai ba akwai wani abu tsakaninka da Matawalle ba, to a cire shi. In ya so a gama bincike, idan bai da laifi sai a koma da shi. Amma ina gaya maka, nama ya dahu ne romo ɗanye. Ina tabbatar maka Matawalle zargin da ake masa na ta'addanci sai ya zama gaskiya, domin mutum ne zaka ga a kalmomin bakin sa ma ka san ba shi da gaskiya, kuma a kalmomin bakin sa ka san munafikin siyasa ne wanda yake kusan bai dahu ba zai ƙone a siyasa. Wannan shi yasa mu muna faɗa Ahmad Bola Tinubu lalle lalle i cire Matawalle daga kan minista. Matawalle haɗari ne akan minista. Ba za a samu zaman lafiya a arewa ba idan ba a cire Matawalle ba.
Wasu suna ganin cewar lokacin da kuke zargin cewar ko yana haɗa kai da su 'yan ta'addan na irin su Turji, kamar zaman sulhu aka yi aka daidaita tsakanin cewar su waɗannan 'yan ta'adda su daina kai hare-hare, shi yasa ma har ta kai ga shi shi Turjin ya shigo cikin
Zan Musa, Zancen banza ne daga bakin mutanen banza. In gaya ma, so ake a fake da wannan cewa wai akan sulhu ne, amma ba wani maganar sulhu, ƙarya ne, ba wani maganar sulhu.
To menene idan ba maganar sulhu bane?
Maganar sulhu, shi ba son a zauna lafiya, mutane talakawa su zauna lafiya. Abin da ike buƙata a yanda muke zargi, kawai a ta kashe mutane, ana ɗibe dukiyarsu. Baka ji an ce har shanu ya saya ba? Wanda yake yaron ya faɗa, yace shanun da aka yi ɗaurin auren yarsa, har wani ya gani a cikin waɗanda aka kama shanun, shi da kansa yaron yake faɗi. Aka mai da maganar zancen banza. Ina kai ina neman a kawo maka sanin sata ka zo ka yi bikin 'ya'yanka? Ƙarya ne, zancen banza ne. Duk ta'addancin da ake yi A Zamfara da Sokoto, wallahi muna zargin wannan ministan Matawalle ina da hannu dumu-dumu 100% kuma ba za mu yarda da shi ba.
Akwai malamai irin su Sheikh Ahmad Gumi da suke fitowa suna ganin cewar ya kamata su sanya mai rigar kariya, abubuwan da ake faɗa duk adawa ce, ba komai ba.
To yanzu idan ka daka ta wannan shi wannan yaron Ahmad Gumi, to me za ka tsinana? Malami ne ɗan jari hujja, malami ne kuma da yake goyon bayan duk mutumin da zai gaishe shi. Baya gaisuwar banza.
Gaisuwa kuma da
Kwarai da gaske, baya gaisuwa. Ai kai Bahaushe ne, sai ka ji Hausa su fassara maka. Gumi baya gaisuwar banza, kuma wannan jejin da irin ga shiga ƙarya yake, baya shiga a banza. Wannan dan haka dan ya zo ina kare 'yan ta'adda gindin, ina karewa minista, to ya kare ma 'yan ta'adda, ballantana minista da yake da farcen susa. Don haka duk zancen banza ne irin na wannan yaran Ahmed Gumi, da Allah ku rabu da shi.
Amma misali Kwamanda, in dai aka ce wannan al'amari a haka za a tafi, babu wanda zai shiga tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati a shiga domin a samu wani sirri da dabarun yadda za a cin musu a kai su ƙasa, ta yaya kenan za a samar da nasarar da ake so a samar?
Akwai nasarori layi biyu: ko a ci mutuncinsu, a ta kashe su, gwamnati ta zo ta nuna da gaske take yi, ko kuma idan sun yi surrender shi kenan, sai a zo a zauna, gwamnati ta faɗi sharaɗinta, su kuma su bi idan suna so su zauna lafiya. Amma ɗan ta'adda ba shi da magani illa a kashe shi. Wannan shine magana ta gaskiya, mu daina yaudarar kanmu a banza.
To.